Tsari na sulhu ne. Saboda ni a tunanina, kafin ka gane menene ya sa mutum yake abu, kai ka tambaya. Menene makasudin mutum zai tashi kanshi ya ɗaura ma kanshi bomb don ya je ya kashe kanshi? Ko mutum ya ɗauka bindiga ya fara harbi a cikin daji, me ya kai shi ga haka? Sai mun koma baya mun duba menene root cause, menene dalilin da ya sa suke wannan abu. Kuma a cikin abubuwan nan shine akwai social injustice. Ni dai a tunanina.
Wato rashin adalci da ake ma wasu
a lokaci da ya wuce da yawa. Alal misali, manoma za su yi nomansu su gama, za su girbe, makiyaya su tura musu dabba cikin gona su cinye. Ya kamata an sami irin wannan, gwamnati ta shigo tsakani ta gyara, sannan wanda ya asara gwamnati ta amfani da dukiyan talaka ta biya talaka. Wanda makiyayi ne shi ma mai noma ya kashe mashi dabba ko na abu, a sulhunta a gyara, gwamnati ta mayan mashi da dabban shi. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, a mutum da yanzu Fulani a daji yana da waya a hannunsa, yana kallon Amurka, yana kallon komi, yana kallon na gwamna. Wannan magana da ke ma ƙila suna kallo na. To saboda haka sun san me duniya take ciki, amma suna zama ne a cikin ɗakin jinka, ba su da gida, 'ya'yansu ba makaranta, ba sa tunanin komi, su da su bi dabba su mutu. Kuma sun ga 'ya'yan mutane da kusa da su suna zuwa makaranta. Menene ya sa ba za mu nuna masu cewa ku zo ku sa 'ya'yanku a makaranta ba? Ba dole ba ne ɗan Fulani ya zama yana kiwo kaɗai. Zai iya zama likita, zai iya zama pilot, zai zama direban jirgin sama, zai iya zama injiniya, zai iya zama dakta, zai iya zama gwamna. Kuma ni yanzu kaga ni Fulani ne, daga bana da bayan Fulani, amma ban ji ba, ni yanzu Banife ne. Amma saboda haka ni ai ya na zama example ma Fulani a Najeriya cewa ai ɗanku zai iya zama gwamna, gashi na zama gwamna.
To amma wasu ba za su ce saboda kai Bafulatani ne shi yasa kake tausayin su.
Amma menene zai gyara wannan abu? Me zai kawo mana zama lafiya? Ka je kudancin Najeriya, ka duba ƙasar Yarbawa yadda suka haɗa kawunansu. Ka je wurin Inyamurai inda suka haɗa. A arewacin Najeriya yanzu menene shugabancinmu? Waye shugabanmu a arewa? Ko wannan abin da ke faruwa a Kano, ai da ya kamata muna shugaban da su ce kai, kai mai yaro faɗa. To saboda haka dole sai mun zauna mun tsara. Na biyu, sarakanmu da ko sarakunanmu da masarautancinmu su fice da bakinsu a siyasa, su samu kiman kansu. Kada a kawo siyasa cikin masarauta, kowane irin masarauta.
To amma tun bayan da kuka fara ƙoƙarin yin sulhu a Niger ɗin, kun ga sassaucin abubuwan ne?
To alhamdulillah, yanzu muna noma, mun gyara hekta ɗaya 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 miliyan 1. Muna nan mun buɗe shi sosai, an koma noma. Wuraren da suke samun ibtila'in rashin tsaro, muna nan muna magana da su, muna ƙoƙarin da za mu yi. Wanda ba sa gidajensu, muna ƙoƙarin mu ƙara gina musu gidajensu wanda aka ƙona don a mayar da su. Wannan abun ba zai ƙare rana ɗaya ba, amma da wurare da yawa, su United Nations, su German government, su wurare da yawa, ko ina ana kawo gudunmawa na tunani yadda za a samu mafita a wannan masifa. Tattalin arziki da ke ƙasa, masu zuwa suna haƙan gwal, lithium, suna cikin wanda suke ƙara mana wannan masifa. So saboda haka yanzu muna nan muna ƙoƙarin ya za a samu a zauna da su, a san waye yake haƙan a arzikin ƙasa a wani location, saboda a san me suke yi kuma me ba sa yi.
Abokan aikinka gwamnoni da suka ja daga suka ce su ba za su yi sulhu ba kwata-kwata, kamar kukan tattauna da su haka don cewa idan ka yi sulhu wasu
Ba su ce ba za su yi sulhu ba. A tunanina za su yi sulhu, amma ba za su je sulhu daga point of weakness ba. Za su je sulhu ne saboda an ga ya cancanta a sulhunta, ba da ba maganar tsoro ba ne. Tunaninsu kenan. Kuma irin abin da ke tare da su ya bambanta da ke tare da ni. Ni dai jiha ta ta fi kowane jiha girma a Najeriya, ta fi kowane jiha yawan ruwa a Najeriya, ta fi kowane jiha filin kiwo a Najeriya. To saboda haka makiyaya daga ko'ina a Afirka suna zuwa jihar Neja. Jihar Neja ta fi kowane jiha yawan Fulani da suke kiwo. To ɓarayin shanu sukan zo don su same su. Masu garkuwa da mutane sukan zo don su yi wannan abun. To saboda haka wannan kuma Niger State ba mu da tsetse fly.
Wannan kudan nan da yake sa shanu bacci. To wannan abun da ya sa Fulani sun taru a wurin. To su haka za su wuce Zamfara ko su wuce Kebbi ko su fito daga Sokoto su shigo jihar Neja ko su fito daga Kaduna, duk wannan abun suna shigowa. To wannan abun na zaman na tsakiya, naushi daga dama, daga kai da kafa. To amma idan duka yayi yawa, ina ake karewa? Kai. To saboda haka muna duba cewa menene yake gabanmu na farko shine wayannan mutanen tukun a buɗe zance da su. Shine maganan gaskiya. Ƴan uwana kuma sun gane magana na, nima na gane maganan su, kuma muna haɗa kai don a samu mafita a wannan al'amarin insha Allah.
Gwamnan jihar Niger Alhaji Muhammad Umar Bago, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.